الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
بركة مرساكي سادوا وانا مسلاتي متارن البركة، مسلاتي الإمام البخاري دكينا ريجي الزاكي a wannan gari na Kano a wannan yammaci na Litinin. Yau muna 11 ga watan Rabi'u Thani, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 14 ga watan 10 miladiya ta 2024. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Furqan bain al-Haqq wal Butlan, wallafar Sheikhul Islam Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd salam ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasi na 60 ko? Wannan shine darasinmu na 60 daidai. Malam yana magana akan qadariya wanda zai zo ya faɗaɗa zance akan ta, wanda mun yi magana a wancan makon da ya gabata da abin da ya shafi imani da ƙaddara. Maliki cewa qad ruwiyat ahadithu fi dhamm al-qadariyyah wal murji'ah. An ruwaito hadisai wato daga Annabi sallallahu alaihi wasallama game da sukan qadariyawa da kuma murji'awa. Rawa ba'daha Ahlus sunani ka Abi Dawud wa Ibn Majah. Wasu daga ciki ma'abota littafan sunan suka ruwaito su, kamar Abu Dawud a cikin littafinsa As-Sunan da Ibn Majah shi ma a cikin littafinsa As-Sunan. Wa ba'dun nasi, wasu daga cikin malamai, yuthbituha wa yuqawwiha, suna tabbatar da waɗannan hadisan, suna ƙarfafa su. Wa min al-ulama'i man ta'ana fiha wa da'afaha, daga cikin malamai kuma akwai waɗanda suka soki ingancin waɗannan hadisan suka kuma raunana su. Walakin alladhi thabata fi dhamm al-qadariyyati wa nahwihim, sai da abin da ya tabbata wanda babu kokonto game da shi dangane da sukan qadariyya da ire-irensu, huwa anis sahabati, shine abin da ya zo daga sahabbai kabni Umara wa ibn Abbas, kamar Abdullahi dan Umar da Abdullahi dan Abbas. Malam ina mana magana akan hadisan da aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin su kuma aka ambaci sunan alqadariyya qarara tare da suka game da su. A karatun da ya gabata mun ce akwai hadisai da aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam masu yawa wanda suka yi maganar khawarijawa, duk da ba ambaci sunansu da al-khawarij ba, amma Annabi ya ambaci siffofinsu kuma sahabbai suka tabbatar da su lokacin da suka bayyana a zamanin Sayyidina Ali, har ma ya yaƙe su kuma ya tabbatar da cewa su ne waɗanda Annabi ya ishara a kansu a cikin hadisan da aka ruwaito. Kuma Sayyidina Ali da sauran sahabbai suka riƙa hujja da waɗannan hadisan da kuma kwaɗaitar da mutane akan su yaƙi waɗannan khawarijawa. Saboda haka su game da su babu wani tantama cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ishara zuwa ga bayyana su. Kuma kamar yadda Ibn Taymiyyah ya faɗa, hatsarin su a zahiri yake, hatsarin khawarija a bayyane yake. Mutum yana da ilimi ko bai da ilimi zai gane, saɓanin sauran ƙungiyoyi waɗanda watakila in mutum ba ilimi gare shi ba, ba lalle ya fahimci hatsarin su da wuri ba. Amma hatsarin khawarij saboda wani abu ne da ya shafi zubar da jini da aukawa dukiyar al'umma, wanda da wuri mutane suke gane cewa ɓanna ce. To watakila yana daga cikin abin da ya sa, wato hikimar da ta sa su hadisan suka zo ƙarara suka yi bayaninsu. To sai ke cewa akwai hadisan da aka ruwaito waɗanda suka yi maganar ƙadariya da kuma almurji'a. Waɗannan hadisan wasu daga cikinsu ma ashabu sunan, wato waɗanda suka tattara littafan sunan kamar Abu Dawud, kamar Ibn Majah, su ruwaito wasu daga cikin waɗannan hadisan wanda a ciki ƙarara an faɗi sunan alƙadariya, kamar hadisin da yake cikin sunan Abi Dawud da yake cewa alqadariyatu majus hadhihi al-umma, alqadariyatu majus hadhihi al-umma, in maridu fala ta'uduhum wa in matu fala tashhaduhum. Wato alqadariya su ne majusawan wannan al'umma. Idan sun yi rashin lafiya kada ku je ku dubo su, idan kuma sun mutu kada ku halarci jana'izarsu. Wani yana cikin Sunan Abi Dawud. Hakanan akwai hadisin da ya ce sinfani min ummati laysa lahuma fil islam nasib. Mutane ko ƙungiyoyi kala biyu a cikin al'umma ta ba su da rabo, al-murji'atu wal qadariyya, murji'awa da kuma qadariyya. Wannan shi ma yana cikin Jami'ut Tirmidhi da kuma littafin Sunan Ibn Majah a muqaddimarsa. Na farko da yake cewa alqadariyatu majus hadhihi al-umma, wasu daga cikin malamai kamar yadda Ibn Taymiyyah ya faɗa cewa sun raunana su, sun raunana wannan hadisin. Hadisi ne da aka rawaito shi daga Abdullahi Ibn Umar, yana cewa li kulli ummatin majus wa majus hadhihi al-umma yaquluna la qadar, in maridu fala ta'uduhum wa in matu fala tashhaduhum. Imam Ahmad ya fitar da shi da wannan lafazin a cikin littafin As-Sunan. Sai dai akwai a sanadinsa akwai Abdullahi Maula Ghufra wanda Ibn Ma'in ya raunana shi, sannan kuma bai taɓa jin wani abu daga na hadisi daga Abdullahi dan Umar ba. Kaga akwai rauni, sannan kuma akwai inqita, wato datsewar isnadi. To da wannan ne wasu daga cikin malamai suka raunana shi. Shi Abdullahi ibn Maula Ghufra lam yasma min ahadin min as-sahaba, bai da ruwaya ko ɗaya da ya ji ta daga sahabi. Saboda haka kaga an samu gibi a cikin sanadinsa. Wannan ta sa Ibn al-Jawzi ya kawo shi a cikin littafinsa Al-Ilal al-Mutanahiya, littafin da ya ware domin tattara hadisan da basu inganta ba suke da rauni ƙwarai da gaske. Abu Dawud ya fitar da shi daga wani isnadi daban, amma shi ma isnadin yana da inqita'i, saboda ta hanyar Abu Hazim Salamat ibn Dinar aka fitar da shi, shi ma kuma bai taɓa jin wani abu daga Ibn Umar ba. Al-Munziri yana cewa arwato shi ta hanyoyin daban, amma duk daga Abdullahi dan Umar, amma ba su inganta ba, ba wacce ta tabbata. Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya hassana shi wannan cikin Sunan Abi Dawud, ya hassana shi cewa hadisi ne hasan. Sannan akwai shi wannan na biyu, shi ma da'ifi ne. Sinfani min ummati laysa lahum fil islam nasib, shi ma yana da rauni, wanda shi kansa Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya raunana shi a da'if Sunan Abi Dawud da kuma da'if Sunan Ibn Majah, ya raunana shi. Ala ayyati halin, hadisan da aka rawaito da suka faɗi sunan waɗannan ƙungiyoyi guda biyu, malamai da dama ba sa inganta su, ba sa inganta su. In an samu watakila ba a fi a inganta guda ɗaya ko biyu ba daga cikinsu, su ma kuma akwai jayayya tsakanin malamai game da su. Saɓanin hadisan da suka zo kan khawarij, waɗannan a cikin sahihai ma akwai wasu. To Ibnu Taymiya yake cewa walakin allazi thabata fi dhamm al-qadariyyah wa nahwihim huwa 'an as-sahabati. Wannan magana tashi tana nuna cewa shi karan kansa ya fi rinjayar da rashin ingancin hadisan zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace domin yana cewa sai dai abin da ya tabbata game da sukan qadariyya da makamantansu shine abin da ya zo daga sahabbai, wanda ya tabbata daga sahabbai, tunda ta ƙungiyar ta bayyana ne a zamanin sahabbai, kamar yadda za mu ga hadisin Abdullahi dan Umar wanda yake cikin Sahih Muslim, hadisin Umar Ibn al-Khattab, hadisin Jibril wanda yana cikin Sahih Muslim, farko farkon Sahih Muslim. An zo an gaya wa Abdullahi dan Umar cewa a Basra ga wasu can sun bayyana, shine Ghailanu Dimashqi ya bayyana yana cewa la qadara wal amru unuf, babu wata kaddara, komai ka gani sabon abu ne a wurin Allah. Wato Allah subhanahu wataala bai san zai faru ba, ballantana a ce an rubuta shi, ballantana a ce an halicci abin, sai dai ya faru sannan Allah ya san abin da ya faru. To shine aka zo aka gaya wa Abdullahi dan Umar cewa ga wasu can sun bayyana a Basra cikin ƙasar Iraki, suna cewa babu kaddara, duk abin da ka gani sabo ne.
To shine Abdullahi dan Umar yake cewa ka je in ka haɗu da waɗannan mutanen ka ce da su fa akhbirhum anni bari'un minhum wa annahum bura'a'u minni. In ka gansu ka ce ba su ba ni ba ni ba su, ba ni ba su ba su ba ni. Wallazi yahlifu bihi Abdullahi Ibn Umar, ya ce ina rantsuwa da wanda ni Abdullahi dan Umar nake rantsuwa da shi, shine Allah. Yace law anna li ahadihim mithla Uhud dhahaban fa anfaqahu ma qabila Allah minhum hatta yu'mina bil qadar. Da ɗayan su yana da kwatankwacin dutsen Uhud na zinariya ya ɗauka ya ba da shi sadaka fi sabilillahi, to ba za a karɓi wannan daga gare shi ba sai ya imani da kaddara. Saboda duka aikin da za ka yi komin girmansa na alheri, idan babu imani a zuciyar mutum Allah baya karɓarsa. Allah yana karɓar abin da aka yi ne tare da imani, amma in mutum bai da imani ya yi aikin ƙwarai, to Allah baya karɓar wannan a masa sakayya irin wanda ake wa muminai, ba za a yi masa ba. To shine ya ce da shi, na rantse da wanda nake rantsuwa da shi, da ɗayan ku zai ciyar da da ɗayansu zai ciyar da kwatankwacin dutsen Uhud na zinari, wato ya ba da shi sadaka, ce to ba za a karɓi wannan da gare shi ba har sai ya yi imani da ƙaddara. To shine sai ya ruwaito hadisin da ya ji daga babansa Umar ibn al-Khattab, shine ya ruwaito mana wannan hadisi na biyu cikin al-arba'un hadisan, wanda ya aka ce an Umar Ibn al-Khattab har zuwa ƙarshe. Da Jibril ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam masa tambaya, ya gaya masa birni anil islam, anil iman, anil ihsan, an ashrat as-sa'a, ya masa tambayoyi, Annabi yana bashi ansa. To a dalilin da yasa Abdullahi dan Umar ya sanar da mutane hadisin da ya ji daga babansa shine wannan. A ciki Jibril ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da shiga rukunnan imani ko game da imani, ya ce da shi an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa tu'mina bil qadari wa tu'mina bil wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Annabi ya ambaci imani da kaddara a cikin wato shika-shikan imani. Kaga wanda duk ya rasa imani da kaddara to imaninsa bai cika ba. Kuma imani ba a wani rukuni guda ɗaya in aka rasa shi a cikin rukunin imani to an rasa duka imanin. Don shi ne tushen da yake ɗaukar duk wani aiki na ibada da mutum zai yi. To shi ne malam ya ce walakin alladhi thabata fi dhamm al-sahabati, abin da aka ruwato daga sahabbai kabn Umar, kamar Abdullahi dan Umar, shine kamar wannan da muka karanta, da kuma dan Abbas, athar ɗinsa yana nan cikin Mustadrak na Hakim da ya inganta shi, Zahabi ya masa muwafaqa daga Tawus, yake cewa ina zaune a wajen Abdullahi dan Abbas da wani mutum, shi kuma yana da aƙidar wato ƙadariya. Ce alƙadariya su ne waɗanda suke kore ƙaddara. Sai ya ce da shi inna unasan yaquluna la qadara, wasu mutane fa suna cewa ba wani abu ƙaddara. Qala aw fil qaumi ahadun minhum, ce a cikin mutanen nan akwai wani? Qultu law kana ma kunta tasna'u bihi, sai ce to inda akwai wani me zaka yi masa? Sai in ji shi Tawus sai ya ce law kana fihim ahadun minhum la akhadtu bi ra'sihi thumma qara'tu alayhi ayata kaza wa kaza. Da akwai wanda daga cikin su da na kama kansa na karanta masa aya kaza da kaza, wato ayoyin da suka zo wanda suka tabbatar da cewa akwai kaddara. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar faqadarna fa ni'mal qadirun wa kana amrullahi qadaran maqdura. Ga sunan ayoyi da yawa alqur'ani wanda suke tabbatar da cewa Allah subhanahu wataala ya riga ya kaddara faruwar ko me zai faru. Allah ya riga ya san da shi, ya rubuta shi, kuma baya faruwa sai da shi mashi'arsa, sai da ganin damarsa. To wannan suna tabbatarwa da cewa sahabbai tun a lokacinsu wannan ƙungiya ta alƙadariya ta bayyana. Ibn Taymiyyah zai zo ƙara bayani a kansu da abin da ya shafi aƙidarsu. Saboda haka shi lafazin ƙadariya akwai shi tun jimawa, tun a zamanin sahabbai lafazin alƙadariya yana nan. Sai ya ce wa amma lafazin rafida, amma lafazin ar-rafida, wannan lafazi wanda ake ambatansa, ake kiran waɗanda suka wuce gona da iri wajen wato mummunar aƙida game da Ahlul Baiti da kuma Sukan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, manyan su da ƙananan su. To wannan lafazi na Rafida a wancan lokacin, wato lokacin sahabbai, bai bayyana ba. A lokacin sahabbai bai bayyana ba. Yace awwala ma zahara fil islam lamma kharaja Zaid ibn Ali ibn al-Husayn. Farkon sanda ya bayyana shine lokacin da Zaid dan Ali ibn al-Husayn yayi khuruji. Zaid ibn Ali ibn al-Husayn, Ali ibn al-Husayn shine Zainul Abidin, al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib. To akwai wato jikansa, jikan Husayn ibn Ali shine Zaid, mahaifinsa Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin. To shi wannan Zaid an haife shi shekara ta 80 a bisa takadiri, shekara ta 80 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mahaifinsa shine Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin, wanda an san Zainul Abidin ɗaya daga cikin manya-manyan a'imma ne na musulmi, ɗaya daga cikin manya-manyan limaman musulmi, kuma ɗaya daga cikin malamai musamman ilimin hadisi. Yana ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da gudunmawa sosai wajen riwayar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma tun bayan kashe mahaifinsa Al-Husayn ibn Ali yana ƙanƙani, daga baya ya shiga harkar neman ilimi da kuma ilmantarwa. Suna daga cikin wanda suka raya ilimi a Madina. Shi Ali ibn al-Husayn Zain al-Abidin yana cikin wanda suka raya ilimi a Madina, kuma yana cikin mutane da ake kaddara su sosai da sosai. To ɗansa Zaid, yana da ɗa Zaid wanda aka sani, yana da ɗa Muhammad, Muhammadu al-Baqir, baban Ja'far as-Sadiq. Shi Ja'far abin shi Muhammad al-Baqir shi ma ɗansa ne, amma babban ɗansa ne. Shi wannan Zaid ƙaninsa ne, ƙanin shi Muhammad ne. Kusan ɗan Muhammad ɗin Ja'far abin nan, Ja'far ibn Muhammad, Ja'far Sadiq, shine kusan sa'an Zaid ɗin ma, kusan sa'an sa ne a shekaru. Saboda bayan rasuwar shi Ali ibn al-Husayn, shi ɗan uwansa shi Muhammad al-Baqir shi ya ci gaba da kula da shi, ya ci gaba da ilmantar da shi, a gurin shi ya ci gaba da karatu. To daga baya ya fita daga Madina ya tafi Iraki neman ilimi, inda aka ce ya yi karatun abin da ya shafi aƙida a hannun Wasil ibn Ata. San Wasil ibn Ata shine jagoran Mu'tazilawa, Mu'tazila waɗanda su ma suna da aƙidar kore ƙaddara, suna da dai wasu aƙidu haka dai marasa daɗi. To abinda ma ake mamaki, ya aka yi shi Zaid ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, wanda ya fito daga gidan Ahlul Bait, yaye yadda ya karatu a hannun Wasil ibn Ata? Wasil ibn Ata shine jagoran Mu'tazilawa. Mu'tazilawa suna cewa faɗan da Sayyidina Ali yayi da Muawiya ba tabbas cewa yana da gaskiya. An gane? Faɗan da kakansa, ko in ce kakan mahaifinsa, shine Ali ibn Abi Talib, faɗan da suka yi da mutanen Sham, wanda muka yi bayanin sa wata rana a nan. Shi Wasil da mutanensa da mabiyansa suna cewa Sayyidina Ali ba tabbas yana kan gaskiya. Sun ce ɗaya daga cikin ƙungiyoyin nan guda biyu ya wato ba kan gaskiya ke ba, amma su ba su san tabbas waye ba, Muawiya ne baya da kan gaskiya ko Ali ɗin ne, shi yasa suka jingine su gaba ɗaya. Wannan shine ra'ayin Mu'tazila. To ya aka yi kai Zaid ibn Ali ibn al-Husayn ka tafi kai karatu a hannun wanda yake ga kakanka da ya faɗa baya da tabbas cewa kan gaskiya yake? To amma dai a hannunsa ya yi karatu. Kuma yana daga cikin aƙidar Mu'tazila al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. In sun ce al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, ba wai suna nufin irin wannan abu da muke yi ba, mutum ya tsaya yi wa'azi, ya faɗakar, ya ce kaza da kyau, kaza ba kyau. A'a, suna nufin a tashi a yi bore idan an ga shugabanni suna yi ba daidai ba, a yi bore, a yi faɗa da su, a ƙwace mulkin daga hannunsu. Wannan ita ce aƙidar Mu'tazila. Aƙidar Mu'tazila akwai khuruji akan duk wani wanda suka suka yadda su a gurin su cewa fasiki ne, ba mutumin ƙwarai ba ne ko azzalimi ne, to bai halatta a zira masa ido ba ya yi ta mulki. Ya kamata a yi a faɗarsu a tashi a yi fito na fito da shi, a ƙulla tutocin yaƙi, a yaƙe shi, a kawar da shi. To daga nan za ka fahimci watakila daga nan shi Zaid ibn Ali ibn Hussein ya ɗosano batun khuruj. Duk da cewa Muhammad Abu Zahra a cikin littafinsa al-Imam Zaid, yana da littafi al-Imam Zaid ibn Ali da ya rubuta, babban littafi ne shafi 500 da wani abu akan shi tarihin wannan. Shi yana ganin kamar zuwansa Iraki wajen shi Wasil ibn Ata ba ya ji ba ne a matsayin ɗalibi yayi karatu, saboda ya fito da gidan ilimi, ya fito da gidan ilimi, duk da cewa ilimin da ya karanta a gidansu ilimi ne na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ilimi ne na sanin shari'a, ba ilimi ne na jayayya da rigima ba, ba ilimin jayayya ne ilmul kalam da ilmu ma'rifatul firaq ba. Kuma yana ganin cewa Wasil ibn Ata shi kansa ai kusan sa'an shi Zaid ibn Ali ne, sa'an sani a shekaru, shi ma shekarar 80 aka haife shi, kusan shekarun su duk ɗaya ne. Sai yake ganin cewa to ya za a ce ya zo gurin sa karatu, duk da cewa su ma abinda malamai suka faɗa cewa ya karanci abin da ya shafi usul suna nufin usuluddin, abin da ya shafi rigingimu na aƙida. An sani cewa a wancan lokaci Basra, al-Basra a wancan lokaci wato wani gari ne wanda kusan duk wata ƙungiya ta rigima ta addini akwai ta a Basra. Akwai Shi'a masu ɓoye kansu, waɗanda a lokacin ba sa iya bayyana kansu don lokacin halifancin daular Umayya ne, lokacin Hisham ibn Abdul Malik shine sarki. Saboda haka ba sa iya bayyana kansu. To akwai su a garin Basra, haka nan akwai Alƙadariya a garin Basra, haka nan ga Mu'tazila a garin Basra. To akwai dai ƙungiyoyi daban-daban da ta tattara waɗanda suke ƙungiyoyi ne na 'yan jayayya, 'yan rigingimu da sauransu. To saboda haka ba mamaki ya ji buƙatar ya fita ya je ya karatun abin da ya shafi irin waɗannan ƙungiyoyi a hannun waɗanda suka san abin, ko da kuwa sa'anninsa ne, ko da sa'ansa ne. Sau kasancewarsa sa'ansa baya hana ya zama malaminsa. Saboda haka za ka ga malaman tarihi sun faɗi cewa a gurinsa ya karanti abin da ya shafi usuluddin, kamar za gani a cikin littafin Ash-Shahrastani Al-Milal wan Nihal. Saboda haka da ya je can, bayan ya je ya dawo, sai yake ganin cewa ya kamata su tashi su yi bore akan mulkin sarakunan Banu Umayya a wancan lokaci, cewa azzalumai ne ya kamata a to duk da an ruwaito cewa ‘yan uwansa sun ja masa kunne, saboda tun bayan kashe Sayyidina Hussein ibn Ali wannan gidan suka aje magana siyasa. Saboda duk sha'anin siyasa ba sa shiga, suka mai da hankalinsu kawai akan sha'anin ilimi. Shi sa in ka ɗauki tarjamar Ali ibn al-Hussein Zainul Abidin, za ka ga harkar ilimi ce kawai a gabansa. Yana da alaƙa, in ka gan shi a wajen masu mulki su suka neme shi, sukan neme shi su sarakunan Banu Umayya su musu kyauta, su karrama su, duk suna yi musu wannan. Saboda haka yakan je wajen su idan sun neme shi kuma su yi masa kyauta ta karramawa. Amma maganar su shiga rigima ta siyasa ba su shiga ba. Haka nan Muhammad ɗan uwansa Muhammad ibn al-Husayn ibn Ali ibn al-Husayn shi ma bai shiga harkar siyasa ba. Haka nan ɗansa Ja'far ibn Muhammad shi ma in ka koma tarjama za ga duk harka ce ta ilimi, ta karantarwa, ta abin nan. Duk da cewa shi'a daga baya sun zo sun danna su a cikin harkar rigimar wanda ba ruwansu. Saboda haka kaga shi gidan da ya taso tun daga lokacin da aka kashe Husaini bai samu cewa ana sha'anin siyasa ba, ana maganar fito na fito da masu mulki. To a lokacin da ya bayyana zai zo, mutanen Kufa suna kiran shi akan cewa za su yi masa mubaya'a a matsayin shine shugaba dan yayi bore a kawar da mulkin Hisham ibn Abdul Malik. Sai ƴan uwansa suka gaya masa cewa mutanen nan su suka yi sanadiyar kashe kakanka shine Al-Husayn, domin su suka gayyace shi cewa ya zo, suna nan sun shirya Suna cikin shirin ko ta kwana, kuma za su yi yaƙi har ƙarshen jininsu wajen su ga sun ba shi kariya kuma sun dawo musu da mulkinsu. Amma ƙarshe da ya fito suka watsar da shi har aka kashe shi, ba su iya zuwa sun taimake shi ba. Saboda haka suka gaya masu cewa su suka kashe kakanka mutanen Kufa. Sannan mutanen Kufa su suka yi sanadiyar mutuwar abin nan baban kakanka shine Sayyidina Ali shi kansa. Shi kansa an san cewa Sayyidina Ali ai Kufa ya koma da ƙarshe. To za ka karanta Nahjul Balaga wannan kagare nasu ne, za ka ga yadda Sayyidina Ali yake ta wato Allah wadare da mutanen Kufa yadda suka yi watsi da shi, ba sa yin wani abu na tashi su taimaka masa, yana musu Allah wadare. Suka ce hatta ɗan uwanka Hassan, hatta ɗan uwan babanka Hassan, shi ma sun cutar da shi. Saboda haka suka ba shi shawarar cewa kai ya yarda da wannan zaƙin bakin nasu cewa suna nan sun shirya, suna da sojoji waɗanda suke jiran ko ta kwana, sun kai su wajen su 200 da wani abu, suna faɗa 200 da wani abu, suna jiran abin nan 200,000, afuwan 200,000 da wani abu, suna jiran ko ta kwana cewa ga su ga mutanen Masar, ga shi'ar Khurasan duk suna tare da shi. Saboda haka za a samu aƙalla sojoji waɗanda za su dafa masa a cikin wannan gwagwarmaya za su kai wato 40,000. Haka suka yi masa alkawari. ‘Yan uwan suka nuna masa kai yayi, amma ya ce shi da zaman wulaƙanci gara mutuwa. To saboda haka labari kuma ya kai ga kunnen Hisham ibn Abdul Malik. Ya aika wa gwamnansa wani da ake kira Yusuf Ibn Umar, da shi ne a lokacin gwamna a Kufa, ya ce to ga labarin da na ji cewa Zaid ibn Ali yana tattara mutane, yana karɓi mubaya'a cappa daga wajensu akan za su fito su yaƙi gwamnati. Amma abin da nake so da kai, ka yi ƙoƙari ka lallashe shi, ka lallashe shi, ka nuna masa hatsarin abin da ake nuna masa. In ya yarda da shi da mutanen sun aje makami, to ka karrama su. Wato shi Hisham ibn Abdul Malik bai so a kai ga faɗa ba. To amma ina sai zanto ba su karɓi wannan tayin ba, ba su karɓi wannan kiran ba, har ma dai suka tara runduna. Afuwan, shi abin da ya fara kiran a fito a fito, tunda an nuna masa cewa an gama shiryawa, ya ce to a fito. Aka sa ranar fitowa, ranar ma bata zo ba. Wannan duka a shekara ta 121, a ƙarshenta, ƙarshen shekara ta 121. Saboda haka lokacin da ya fito da sauran 'yan tsirarin da suke tare da shi ana ta kira, akwai abin nan a taken da suka bayar, in sun duk wanda ya ji ana kiran wannan taken to kawai ana cewa ya fito ne kawai da shirinsa, ya Mansur, ya Mansur, ai ta ya Mansur, ya Mansur, mutane suka ƙi fitowa. Wanda aka yi masa alkawarin wajen 200,000 da wani abu. Ƙarshe dai har aka gama yekuwar, abinda kawai aka samu mutum 218. Mutum 218 ba su kai adadin waɗanda annabi ya fita Badar da su ba. To kuma gashi an riga an tsokano faɗa. To aka shiga, aka yi ta fafata, aka yi ta faɗa, aka yi ta faɗa, a taƙaice dai har aka kashe shi. Aka harbo kibiya ta same shi aka ya faɗi. Akwai ɗansa a cikin mayaƙan, ya ce to shi baya son a bar gawarsa, babu babansa, don gudun kada a yi mata wani abin da bai dace ba, saboda san irin sha'ani na 'yan siyasa a wannan lokacin. Saboda haka sai aka je aka binne shi a cikin wani rami inda ruwa yake gudu, inda ruwa yake abin nan, aka sa ganye aka rurrufe yadda dai ba za a fahimci cewa akwai gawa a gun ba. To shi an yi shuka idan makwarwa, wani ya gani shi ne je faɗa, ce ai ga inda aka binne shi. To aka je aka ciro gawarsa, aka gicciye shi. Aka gicciye shi. Kusa suna yin irin wannan a gicciye gawa bayan an abin nan, bayan an mutum ya mutu, waye saboda ya zama izina, duk wanda zai yi irin laifinsa in ya zo, dama a ƙofar gari ake gicciye ta. Duk mai shigowa ko baƙo ne ko ɗan gari zai ga gawar gata a sama a rataye.
Kuma ga abin da laifin da ya yi, kusan sai da shekara 4 haka. To lokacin da ya fito shine na Ibn Taymiyyah yake gaya mana waƙiyar da ta faru. Su mutanen 118, 218 da suka fito lokacin fafatawa ga kuma runduna, sai suka tambaye shi, suka shiga jarraba shi, domin suna ganin a wannan faɗan ba za su iya shi ba, kuma gashi sun masa alkawari. Da yawa dai daga cikinsu ma ba su fito ba, kamar yadda aka sani dai duk ƙarya ce. To waɗanda suka fito ɗin ma da suka ga rundunar abokan faɗansu ta fi tasu yawa, sai suka nemi su samo kansu uzurin da za su janye. Sai suka fara tambayarsa, to kai menene ma ra'ayinka game da Abubakar da Umar? Meye ra'ayinka kai za ka ce game da Abubakar da Umar? Sai ya ce, a tawallahuma Allahumma ighfir lahuma, ni ina goyon bayansu kuma Allah ya musu gafara. Haka ya faɗa game da Abubakar da Umar. Sai suka ce, a Abubakar da Umar ɗin duk da sun ƙwace shugabancin iyayenka, wato khilafa, ba su ba Ali ba, sun ƙwace masa. Ya ce, eh, duk da ni na yarda cewa Aliyu ya kamata ya zama shugaba ba su ba, amma tun da sun karɓa, kuma da suka karɓa sun yi adalci kuma sun yi hukunci da littafin Allah da sunna, don haka ni ina son su. Haka ya gaya musu. Ya ce duk da sun ƙwata amma sun yi adalci kuma sun yi aiki da kitabu wa sunna, saboda haka ni ina tare da su. Sai suka ce, to kenan in haka ne me amfanin ka zo ka ce za ka yaƙi waɗannan mutanen, tunda ka yarda da asalin waɗanda suka karɓi mulkin tun farko, su waɗanda ka fito za ka yaƙa, me dalilin ka yaƙe su? Sai ce, to ai waɗannan suna da bambanci da waɗancan, waɗannan azzalumai ne, sun zalunce mu, don haka na fito ne in yaƙi azzalumai, ba wai don ko suna da dangantaka da wani can a baya ba. To shine sai suka ce, to tunda ka yarda da Abubakar da Umar, to mu ba ruwanmu da kai, mu mun yi bara'a da kai. To shine sai suka watsar da shi. Daga nan suka samu sunan Rafida. Rafida shine wanda ya watsi da wani abu. Abul Hasan al-Ash'ari a cikin Maqalatul Islamiyyin yana cewa an kira wasu da Rafida li rafdihima Abubakar wa Umar, saboda sun kiyarda da Abubakar da Umar aka ce da su Rafida. Ibn Taymiyyah kuma yana faɗar cewa saboda sun yi rafdin Zaid, sun yi watsi da Zaid ibn Ali ibn Husayn saboda ya yarda da Abubakar da Umar. In ka haɗa maganganun biyu duk dai abu ɗaya ne, duk dai saboda Abubakar da Umar ne. Sun ƙi Abubakar da Umar aka sa musu Rafida kamar yadda shi Abul Hasan al-Ash'ari ya ambata, ko kuma sun ƙi Zaid aka sa musu Rafida. Me yasa suka ƙi shi? Saboda ya yarda da Abubakar da Umar, so kuma ba sa son su. To daga nan ne kalmar Rafida ɗin ta samu asali, cewa amma lafzun Rafida fa hadha al-lafzu awwal ma zahara fil Islam lamma kharaja Zaid ibn Ali ibn al-Husayn. Farkon sanda ya bayyana wannan lafazin na Rafida, sanda ya bayyana a tarihin musulunci, shine yayin da Zaid ibn Ali ibn al-Husayn ya yi khuruji, lokacin da ya yi khuruji fi awail al-mi'ati ath-thaniya, a farko farkon shekara ta karni na biyu, saboda yayi khurujin sa ne a ƙarshen shekara ta 121, aka kuma kashe shi a shekara ta 122, wato farkon shekara ta 122, kaga al-awail mi'ati thaniya kenan. Fi khilafati Hisham ibn Abd al-Malik, a lokacin halifancin Hisham ibn Abd al-Malik ibn Marwan. Shi Hisham ibn Abd al-Malik ibn Marwan yana daga cikin sarakunan daular Banu Umayya da suke ƙarfi sosai. Cikin sarakunan daular Banu Umayya waɗanda suka mulki wannan daula, shi wannan Hisham yana ɗaya daga cikin sarakunan su waɗanda sun yi ƙarfi sosai sosai da gaske. Wattaba'ahu shi'atu, shi'a suka ce sun goyi bayan shi. Fasu ila an Abi Bakar wa Umar, sai aka yi masa tambaya game da Abubakar da Umar. Su ne masu tambayar, ba wasu ne daban ba, kuma cikin wannan rundunar da suka fito akan za su taya shi yaƙi daular Banu Umayya. Fatawallahuma, sai ce shi yana goyon bayan su, yana son su. Wa tarahama alaihima, ya roki Allah ya musu ma rahama.
Farafadahu qaumun, sai wasu daga cikin wannan rundunar suka ce to ba ruwanmu da kai, suka watsar da shi. Faqala, sai ya ce rafattumuni rafattumuni, kun watsar da ni, kun watsar da ni. Fasummu ar-rafida, daga nan suka samu sunan ar-rafida. Saboda haka rafida suna ne wanda ya faro daga wannan lokacin. Kun ga bayan shekara 120 da wani abu sunan rafida ɗin ya faro. Gabaninsa ana cewa shi'a, kuma tun farko ma akan ce shi'atu Ali, shi'atu Muawiya, kamar yadda muka faɗa. Kalmar shi'a ɗin ba tana nufin wata aƙida ba, tana nufin magoya baya ne kawai. Daga baya ne ta ci gaba har ta zama wata aƙida mai cin gashin kanta. Eh na'am, shi rafida ɗin a littattafansu kamar a cikin Biharul Anwar na Al-Majlisi har babu yayi akan falalar shi wannan sunan, falalar shi sunan rafida ɗin, tunda ya riga ya zama suna, kuma in an faɗe shi a wancan lokacin suna ne da yake tattare da suka. Aka faɗe shi to an soke su ne, ba san shi suke ba, tun daga abin da ya faru wani daga cikin ahlul bait ɗin ne suka yi watsi da shi. To sai suka ga tunda abin ya tafi a haka, sai suka ga to me zai hana, tunda daman su magana su kirkiro hadisai ba wahala ke ba, kai ne zai maka wahala kai wa annabi ƙarya, amma su abu ne mai sauƙi. To sai shi Majalisi a cikin littafinsa Al-Biharul Anwar ya ka ruwaya daga ciki, suna da ruwayoyi amma daga ciki akwai ruwaya da ya ka daga Abu Basir cewa an tambayi shi abin nan Abu Abdullah shi abin nan Ja'far Sadiq, an tambaye shi game da wannan, wani daga cikin mutanensa ya ce ga fa halin da ake ciki, mutane suna kiran mu rafida, kuma wannan yasa suna halatta jininmu, suna kaza suna kaza, dai faɗa abubuwa da yake zargin ana yi musu a dalilin wannan sunan. Sai yake ce masa ai a cikin sojojin Annabi Musa akwai wasu guda 70 waɗanda sun fi kowa ibada, sun fi kowa ibada, sun fi kowa ƙoƙari, sun fi kowa son Haruna, Annabi Haruna. Lokacin da Annabi Musa baya nan, su suna bautawa Allah, suna son Annabi Haruna. Saboda haka sai aka tsane su a lokacin, sai ake ce musu rafida, saboda suna son Haruna. Ka san shi Haruna a gurin shi a rafida ramzi ne na Sayyidina Ali. Ya ce anta bi manzila, anta indi bi minni bi manzilati Haruna min Musa. To shine da Annabi Musa ya dawo ya samu gashi gashi gashi, ya ce to shikenan, daga yau sunan ku rafida, ya ba su wani take, kuma ce kuna da wani matsayi a gurin Allah. To shine kuma yanzu aka ba ku wannan sunan saboda matsayin da kuke da shi. To kaga shi sunan tunda ya zama musu karfan kafa bai da suka iya da shi, rafida din rafida din ne, ko ba sa so rafida ne. To gara su gyara shi, su wanke shi, ya zama na suna ne wanda zai karbu a gurin mabiyansu. Farrafidatu tatawalla akhahu Aba Ja'far Muhammad ibn Ali. Su rafida sai suka koma suka ce to su suna goyon bayan Muhammad ibn Ali, shine dan uwan shi Zaid, kamar da muka ce shine babban wansa ne, babban wansa ne, dan ɗansa ma Ja'far sa'an sa ne, sa'an Zaidu ne. Wazaidiyatu yatawallawna Zaidan, su kuma waɗanda suka zama mabiyan Zaidu a wannan lokacin suka ƙi rabuwa da shi, to su ne ake kira Zaidiya, wato mabiya Zaidu. Su kuma waɗancan sai ake kiransu Ja'fariya, sai a ce al-Imamiyya, al-Ithnai Ashariya, ko a ce al-Ja'fariya, saboda sun karkata zuwa ga Ja'far. Ce saboda haka daga nan a'imma din suka ci gaba da dorewa. Wa yunsabuna ilaihi, ake jingina su zuwa ga Zaidu, shi Zaid ibn Ali. Wa min hina idhin inqasamat ash-shi'atu ila zaidiyatin wa rafidatin imamiyya. To tun daga wannan lokacin ne shi'a suka rabu, suka zama akwai Zaidiyya, akwai kuma rafida imamiyya. Asalin Zaidiyya sun fi kusa da sunna, sun fi kusa da sunna a iliminsu da aƙidunsu da sauransu. Inda suka sha bamban da sunna a wasu abubuwa ne waɗanda Ba su da girma sosai. Sun yarda da shugabancin Abubakar da Umar da Usman, amma dai suna cewa Sayyidina Ali yana gaba da su a falala. Amma idan ya zanto wanda ya aka fi shi falala ya zama shugaba, ga mai falala a ƙarƙashinsa, babu komai. Ya juzu imamatul mafdul ma wujudul fadil, tare da cewa akwai wani wanda ya fi shi cancanta, amma shi ya zama an naɗa shi, to shikenan ya halatta a ci gaba da yi masa biyayya. Wannan aƙida ita ce ta Zaidiya asali. Za ka samu hatta a littattafai da sauransu suna dogaro da littattafan sunna da sauransu. Salih al-Muqbili mai littafin Al'alam Shamikh fi Ithar al-Haqqi ala al-Mashayikh, mutumin Yaman ne kuma ɗan mazhabar Zaidiyya ne. Kusan Zaidiyya akwai ta a Yaman, duk da cewa a cikin Zaidiyya ɗin akwai waɗanda kusan da su da Rafida ɗin ba bambanci. Iya Aljarudiyya daidai take da Rafida, ba su da bambanci. Aka kasu gida-gida, suna kasa su wajen gida biyar. Akwai Zaidiyya, akwai Sulaimaniya, akwai abin nan, akwai Aljarudiyya, akwai kaza, ga su nan dai. To ita Jarudiyya dama shi'ar Rafida ce, ba su da bambanci. Kuma daga baya su kansu Zaidiya ɗin na Yaman, musamman wannan Husiya ɗin waɗanda suke bin wannan Husi wanda ake faɗa da shi a Yaman, kusan da can ba sa ga miciji da Shi'a ta Iran. Kusan ma kakansu shi Badruddin al-Husi ɗin ma kafarta Khomeini yake yi. To amma daga baya da ya fita har ya je zauna a Iran, sai ya dawo a Shi'a sosai. Saboda haka sai ya ja mutanensa na wannan family ɗin, sai suka zama Shi'a ɗin sosai, suka kulla alaƙa da mutanen Iran, kuma suka ci gaba da zagin sahabbai ba ji ba gani. Amma da farko su Zaidiya suna da matsala da Muawiya saboda ya faɗa da Sayyidina Ali da waɗanda suke tare da shi, amma sauran sahabban da suka gabace shi da wanda ba su shiga rigima ba, ba su da matsala da su. Duk da cewa a cikinsu an samu waɗanda suka fito suka ce hatta su waɗannan ɗin bai kamata a ci gaba da cewa akwai matsala a ciki tare da su ba, kamar shi kansa Muawiya ɗin, kamar Ibn al-Wazir mai littafin Al-Awasim wal Qawasim, kamar irin su San'ani mai littafin Subulus Salam, irin su Shaukani mai Nailul Awtar. Kaga duk daga baya sun dawo sun soki wancan tafiya ta sukan wasu daga cikin sahabbai, saboda daga baya an samu da yawa daga cikin sun zo suna suka irin su abin nan Jarir ibn Abdullahi al-Bajali, irin su Abu Huraira, irin su Nana Aisha, ba Nana Aisha ba, Ummu Habiba bintu Abi Sufyan, suna sukan su. To amma zaka ga littafin Al-Alam Shamikh, duk da cewa kaga shi bai kai su Shaukani samun yanci daga fita abin nan ba, dan ya fi karkata zuwa ga itizal, mazhabar Mu'tazila. Da daman Shi'a Rafida Mu'tazila ne a aqida, kamar yadda muka faɗa, shi kansa Zaid ibn Ali kaga gurin shugaban Mu'tazila din yayi karatu. To shi al-Muqbili yake cewa a littafinsa, az-Zaidiyya laysu min ar-Rafida, su Zaidiyya ba sa daga cikin Rafida, bal wala min gulati Shi'a, ya ce ba ma da cikin Shi'a wasu masu zurfafawa wajen kafarta sahabbai da bata su, fi urfil mutaakhirina, a gurin malamai na baya baya, wala fi urfis salafi, kai har ma a wajen malamai magabata Zaidiya ba sa cikin su. Fa innahumul ahna, ya ce su a yanzu, yana ba da labarin lokacinsa, ya ce mustaqirru madhhabuhum, istaqarra madhhabuhum, mastaqarru madhhabuhum at-taraddi ala Uthman wa Talha wa Zubair wa Aisha radiyallahu anhu. Duk sanda suka faɗi waɗannan bayan Allah suna cewa radiyallahu anhu, suna yaban Uthman su ce radiyallahu anhu, suna ambata Talha ibn Ubaidillah su ce radiyallahu anhu, suna faɗar Zubair ibn al-Awwam su ce radiyallahu anhu, suna faɗar Aisha su ce radiyallahu anha. Duk da cewa waɗannan suna ga cikin da suka fafata, rundunar su ta fafata da ta Ali, amma duk ba su watsar da su ba, ba su daina kuma yi musu lantana kuma Abubakar da Umar. To kaga shi Zaidi ne, amma yana faɗar haka cewa mazhabar Zaidiyya shine waɗannan manyan sahabban duka, duk da cewa an samu rashin jituwa tsakaninsu da Sayyidina Ali, ba sa zagin su, in ma aka ambaci sunansu suna cewa radiyallahu anhu. Kaga ashe ba aka haɗa ta da Shi'ar Rafida ba, waɗanda su da an ambaci ɗaya daga cikin waɗannan sunaye za su ce la'anahullah.
Ko su faɗa ka ji, ko su faɗa a ransu. Wannan yana cikin littafinsa Al'alamu Shamikh, shafi na 212 zuwa 213. Hakanan daga cikin mazhabar Zaidiyya, kamar yadda muka gani a tarihin shi Zaid ibn Ali, akwai khuruj, al-khuruj ala a'immatul jawri, ganin cewa idan shugaba azzalimi ne, to kada a sa mai ido, ya kamata a fito a yaƙe shi. Musamman da shugaba komin zalincin sa, kamar da Annabi ya nuna. Annabi a hadisansa da yawa yana nuna a yi haƙuri a kan zalunci, saboda abin da fito na fitan yake haifarwa, sai an dawo an gwammace ina ma an bashi ya ci gaba da zalunci akan a fito a ce za a yi gaba da gaba, kamar yadda yake faruwa yanzu a Syria. Kun ga abin da tun 2011 har gobe an kashe sama da mutum miliyan, banda waɗanda aka kore su suka bar ƙasashe, banda wanda suka ɓace ba a san inda suke ba, suna da rai ba su da rai ba a sani ba, banda waɗanda aka jikkita suka zama wato suka zama musakai, ba su iya amfana da kansu komai ba. Wani ya rasa kafafuwa, wani ya rasa hannu, wani ya rasa ido, wani ya kamu da wannan lissafi ne mai yawa. Kuma yana na har yanzu yana mulki, ya samu ɗaurin gindi. Ƙasashen ma da da suka ɗan zare masa ido, yanzu an da sun kuma za sun ɗinki, ana cikin ci gaba da harka da shi. To kaga wani amfani aka samu ɗin kuma akan wanda aka yaƙa da farko. To shi yasa kaga wasiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam da'iman yake yi shine ku yi haƙuri, ku nemi haƙƙinku a gurin Allah. Ku nemi ku ba su nasu haƙƙin, in akwai wani haƙƙin su akan ku, ku ba su, ku nemi fito ku ɗau makami. To suna da makaman da suka fi naku, azzaluman za su kawo musu ɗauki. To kaga ƙarshe ku za ku sha wahala. To su Zaidiya yana daga cikin ra'ayinsu shine al-khuruj ala al-a'immati zalama, shine abinda Zaid din yayi ƙarshe kuma aka kashe shi, aka kashe mabiyansa, ko ba a ci wata nasara ba. Daular Umawiyya ta ci gaba da kasancewa, wannan sarki ya mutu, ɗansa ya zo ya gaje shi, aka ci gaba da sarauta. Dan bayan kashe shi din an kusa an daulata kuma kusan shekara 100 bayan kashe shi. To kaga me aka yi kenan? Kuma waɗanda suka zo suka karɓa al'abbasiyya ne, su ma ko ba a zauna da su da shi'an lafiya ba, aka ci gaba da faɗa. Yana daga cikin aƙidar su cewa kamar su Zaidiya suna da aƙidar cewa ba wai sai ɗan Husaini ne kawai zai zama imam ba. Ka san su Ja'fariya, Shi'a Ja'fariya ko ce Shi'a Imamiyya mai limamai 12, sai wanda ya fito daga zuriyar Husain, banda Hassan. Shi Hassan daman kamar da muka faɗa ya musu laifi, ba zai faɗi ba ne laifin, tunda an ce duka a'imma ma'asumai ne, kuma ka zo ka ce ya yi laifi, kaga kenan ba ma'asumi, ka rusa kuma wata aƙidar ka babba. To shi yasa dole a yi shiru. Dan ka matsa dai shi laifi, tunda mutumin da aka baka mulki wanda daman kuma naku ne, Allah ne ya baku, yace kuma naku ne, bai halatta wani ya karɓa ba, aka baka kuma ka ɗauka ka ba mu wanda ake ce kuke cewa maki, ai kaga ka an yi ba daidai ba. Ai kamar ɗan APC ne ci gwamna kuma ya kira wa ɗan PDP ya bashi, kaga kana ga yan APC za su ƙyale shi? To saboda haka su Zaidiya suna ganin cewa imama bata takaita akan 'ya'yan Husaini kaɗai ba, har da su 'ya'yan Hassan. Kawai dai a samu mutumin da yake mai ilimi ne, adali ne, kuma mai kyauta ne, kuma sannan jarumi ne. In aka same shi ya cika waɗannan sharuɗan da sauran sharuɗan da suke buƙata imama, shikenan. Shikenan. Saboda haka duk 'ya'yan Fatima, in dai daga zuriyar Fatima ne kawai za su yi abin nan. An ce 'ya'yan Fatima saboda Sayyidina Ali yana da 'ya'ya da yawa. 'Ya'yan Sayyidina Ali su wajen 40 ne, ko ina ji 41 ma ne ko da biyu, su 40 ne ‘ya'yansa 40, 19 maza, 21 mata. Eh, haka ne, 19 maza, 21 mata.
Amma an ka koma tarihin matan nan, za ga yawanci duk waɗanda suka aura su ne waɗanda 'yan shi'an suke rigima da su. Su suka yi sai auren 'ya'yan nashi. Kuma za ka samu cewa 'ya'yansa akwai Abubakar na farko dai, akwai suna waɗanda ya sa suna Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar Muhammad ibn al-Hanafiya, sunayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai waɗanda kuma suke da sunayen matan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin matansa, sannan ‘'ya'yansa mata. Sannan a cikin ‘'ya'yansa maza akwai waɗanda suke da sunayen al-khulafa'u thalatha, saboda su abokansa ne da suka rayu tare, yana son su, suna son shi. Saboda haka yana da Abubakar, yana da Umarul Asghar, yana da Umarul Akbar, yana da Uthmanul Asghar, yana da Uthmanul Akbar. In aka haifi wanda ya sa masa Umar ya rasu yana ƙarami, da an yi wata haihuwa sai ce to an kuma samun Umar. Kana ga za ka haifi ɗa ka duba wani babban maƙiyin ka riƙa sa masa ɗaya. A cikin ‘'ya'yansa har da Ummu Habiba. Ummu Habiba ‘'yar Abu Sufyan ce, amma kasancewa mata Annabi har da Ummu Habiba a cikin ‘'ya'yansa. Saboda haka su ba wannan shirman duk ba su ma san ana yi ba, ba su ma san da shi ba. To yana daga cikin mazhabar su fifita Sayyidina Ali akan sauran, duk da sun yarda kuma da sauran. Sannan suna cewa Abubakar da Umar da Uthman sun karɓi shugabanci da tawili. Aka ce da tawili, wato kayi ba daidai ba amma kana da hujjar da ta sa kai, duk da su a gurin su ba su gamsu ba, amma dai kana da hujja, ba wai son zuciya ne sa kai ba. Saboda haka suke karɓar abin da ɗinsu. Sannan a ɓangaren aƙida suna kan aƙidan Mu'tazila ne, suna kan aƙidan Mu'tazila. Abin da ya shafi kuma furu'a, to wasansu suna Hanafiya, wasu lokaci suna Shafi'iyya, wasu suna Shafi'iyya. Za ka samu su tsakanin waɗannan mazhabobin biyu, Hanafiya da Shafi'iyya, su Zaidiya. Shi yasa za ga suna zaune a Yaman da 'yan Shafi'iyya, amma ba a kajin ana rikici, saboda suna da kusanci a wajen mazhabarsu, musamman Abu Hanifa. Suna da'awar isma, amma ga Fadima da Ali da Hassan da Husaini kawai. Suna da'awar cewa waɗannan ma'asumai ne, baya ga waɗannan sauran ba sa danganta musu isma, su Zaidiya, saɓanin Rafida. Saboda haka su bida'a su bata kai ta waɗancan muni ba, duk da cewa a yanzu ɗin ana farauce su. Kuma ko a can baya daman wani yana cewa ituni bi zaidiyyin saghir ukhriju lakum rafidiyan kabiran, ku kamun zaidi ɗan ƙanƙani, za ku gaida zan fito muku da shi ba rafidi babba. Wato saboda kadarko ne na zuwa. Kasan kamar yanzu ne kaga wani ya fara zagin Muawiya, ya fara zagin Muawiya, to a hankali a hankali zaka ji shi yana ta ƙara gaba, ba zai tsaya iya nan ba. Wannan gada ce kawai da ake bi a kai can. Wanda ya fara zagin Muawiya ko wani daga cikin sahabbai ya fara nuna shi da ɗan yatsa, to ka ba shi ɗan kwanaki inda ya ba tuba yi ba, sai ka ji ya tsallaka ya koma can, sai ka ji shi dubu-dubu cikin zagin manyan sahabbai, saboda ƙofa ce ta shiga wannan mummunar tafiya. To wannan shine abin da Ibn Taymiyyah anan yake gaya mana, yadda sunan Rafida ya faru a tarihi. Da babu shi, daga wannan lokacin aka samu Rafida. Haka yanzu aka ce Rafida, to ana nufin su ne suka fi yawa a duniya. 'Yan Zaidiya din ba su da yawa, ba Yaman ba ka ji ana maganar Zaidiya. Amma waɗanda suke Iran da waɗanda suke Iraki da Shi'ar da take Kuwait da Shi'ar da take Qatif a abin nan arewacin mamlaka Saudiya, da Shi'ar da take Lebanon da Shi'ar da take Kuwait, dukkan su Rafida ne. Dukkan su sune waɗannan Rafida ɗin, ba Zaidiya ba. Zaidiya kawai ana samun ta ne a Yaman, amma Rafida ɗin kusan su ne suka fi yawa. Shi yasa ma da an ce wani ɗan Shi'a ne, to kakka tsaya ma bincike wai Zaidiya ne ko ba, kawai wancan ne. Ba su waɗannan kusan ba abin su ma waɗanda suka ɗan rage ɗin, su ma suna ƙoƙari su koma su haɗe da abin ɗin, kamar yadda kake gani yanzu a Yaman suna ta kakkashe mutane, su waɗancan suna ba su makami suna ta kashe al'umma.
Allah ya mana maganin wannan fitina. Ina ga za mu tsaya a nan sai karatu na gaba insha Allah. Wanda muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.